Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, an san shi da taratsi, bani na iya, nuna isa, nuna fin ƙarfin doka a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu. Kai shi fa Wike ji yake kamar shi ne mai mulkin Najeriya saboda ƙarfin iko da ke hannunsa. Kuma abin biri ya yi kama da mutum, domin duk abin da Wike ya sa a gaba a wannan gwamnatin sai ya cimma. Duk waɗanda suka kara da shi, Wike sai ya yi ƙoƙarin kai su ƙasa. Mun ga haka a rikicinsa da gwamnan jiharsa ta Rivers, inda har sai da aka ba shi suspension na tsawon wata 6 aka sauke shi a matsayin gwamna. Yanzu haka rikicin da yake fama da jam'iyyar PDP shi kaɗai na ƙoƙarin kai ta ƙasa. Wike yana da ɗaurin gindin da duk yadda ba a tunani a wannan gwamnatin. Wasu ma har zolaya suke yi cewa wai three arms of government na gwamnatin Tinubu su ne kawai Tinubu, Akpabio sai Wike. Duk wanda ya ce ma Wike kule, to kafin ya rufe baki Wike zai ce masa cas. Amma shi kuma Wiken idan ya ce kule, ba mai ce masa cas. Sa'annan duk wanda ya nuna ma Wike yatsa to sai ya karya. Shi kuwa idan ya nuna yatsa haka yake barinta har sai ya sauke da kansa. Kwatsam sai gashi a karon farko jiya wani matashin soja AM Yerima daga jihar Kaduna ya karya yatsan da Wiken yake nuna wa mutane. Sannan ya ce ma Wiken cas bayan ya ce masa kule. Arangama ce mai zafi ya gudana a jiya kamar yadda muka ba da rahoto a lokacin da Wike da 'yan tawagarsa daga ma'aikatar cigaban babban birnin tarayya Abuja, wato Federal Capital Territory Administration, suka ziyarci wani fili wanda mamallakin tsohon hafsan sojin ruwan Najeriya ne. Tuni dama kafin su isowan su Wike an jibge jami'an tsaro, an jibge sojoji, kuma an ba su umarnin cewa babu wani mahaluki da idan ya zo za a ba shi dama ya shiga wannan fili. Kwatsam sai ga Wike da kansa da 'yan tawagansa.
Wike don come. So he don drop. So he dey come. Sir.
Stay there. You stay there. Yes, you stay there too. Don't talk to anybody. It's embarrassing. It's embarrassing. You want to kill everybody?
Please.
Kill everybody. No, you kill.
Sorry, I'm not. No. This is the minister here, please.
Please.
Guys, this is the minister here.
Hey!
Civilians, who are you? Who are you? Allow me to talk to you. You are not who I dare not. Come and lay hands on me. Who are you? Try it. I was talking to you and they were touching me. Don't try it.
Inda fa a nan aka sunkuya fafatawa. Nan take fa wuri ya harke, rikici ya kaure tsakanin sojojin da kuma Wike. Har ta kai ga Wiken yana faɗan wasu munanan maganganu, wasu baƙaƙen maganganu da zage-zage da haushi ma wannan soja AM Yerima, yana kiransa babban wawa.
We have seen enough. It's okay, it's okay. From demolishing his property.
It doesn't matter. It doesn't matter.
That's Other matters. I'm an officer. Take to orders.
So what? You're higher who than me?
Sir, I'm an officer. Take to orders.
No, that you take illegal order.
Of a three-star general.
Okay.
I can't say no. That means I
You can never develop this property.
I will not allow it.
No problem, sir.
You are If you want to kill everybody, kill everybody.
I'm only acting on my orders as an officer. We will not kill anybody, sir.
You cannot.
We will not. We will not kill anybody, sir.
You put yourself in trouble.
We will not. We will not.
My friend, you see the minister.
What is that? You cannot shut me up. Look at you. You cannot shut me up. You are my junior. You cannot even talk when I'm talking. Because I'm You're only dash away.
I have to reach you.
I'll be talking and policemen will be talking.
Hey, you are taking with Oga. You don't have any
I want to carry security to intimidate because you're an officer. Nobody does that.
We did not carry anybody, sir.
The man took the I will not allow because he was chief of naval staff, and then he begin to carry line.
We did not, sir. Sir, everything was acquired legally.
Will you stop that?
And sir, you get the Sir, I'm an officer, I have integrity.
Will you stop that? Shut up your mouth, put Will you get out?
Sir, I will not shut up. Sir, I won't shut up. Sir, I'm a commissioned officer.
I was in school, you're not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet? You a big fool.
You can't shut me up, sir. I'm not a I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a fool.
You are a big fool. Who are you?
I am not a fool, sir.
As at the time I graduated, you were in primary school.
You can't call me a fool. I'm acting on orders.
Take for which order?
You can't call me a fool.
I just, you see whether you love it here.
Sir, you can't call me a fool.
Go and develop here. Go and develop here.
I'm an officer. I'm not a fool, sir. I'm an officer.
To hell with you, so corrupt. If not, you would have killed everybody here.
No, we are not killing anybody.
Wannan batu ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya da dama, tuni kuma aka fara tsokaci musamman a shafukan sada zumunta. Har manyan ƙasa ma suka fara tsokaci. Daga ciki akwai tsohon hafsan sojin Najeriya, General Buratai. Ga abin da ke cewa kamar yadda wallafa a shafinsa na Facebook. Ya yi wa rubutun nasa take da cewa halayyar Minista Wike barazana ce ga tsaron ƙasa. Abubuwan da suka faru a ranar Talata ta gabata, ranar 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, waɗanda ya haɗa da ministan babban birnin tarayyar Najeriya Barista Nyesom Wike, na buƙatar martani na gaggawa kuma martani mai tsanani. Maganganun da shi Wiken ya yi na raini ga wani jami'in sojin Najeriya a bainar jama'a ba kawai ya nuna rashin kunyansa a fili ba ne, a'a, abu ne wanda yake barazana kai tsaye ga tsaron ƙasa da kuma mutuncin cibiyoyin gwamnatin Najeriya. Cin mutunci ko kuma zagin jami'in soja da ke sanye da kayan aiki daga bakin minista, wannan babban laifi ne kuma rashin kunya ne, wanda hakan kuma ya ci karo da tsarin ba da umarni da biyayya na gidan soji a Najeriya. Wannan hali na Wike ya nuna rashin ɗa'ansa a fili ta hanyar nuna tauye ikon shugaban ƙasa a matsayinsa na babban kwamandan sojin Najeriya, tare da raunana ƙarfin gwiwan dukkan waɗanda suke hidima wa Najeriya. Irin waɗannan rashin kunya da rashin tarbiyya na Wike suke lalata ginshiƙan ɗa'a da biyayya da tsarin tsaronmu ke dogaro da su. Wannan abu da Wike ya yi ba za a iya ɗaukansa a matsayin batun siyasa ba. A'a, wannan aiki ne wanda ya nuna ganganci da kuma jefa tsarin tsaronmu cikin haɗari. Halin da Wike ya nuna ya zama shaida bayyananniya ta ƙoƙarin ƙasƙantar da ikon gwamnatin tarayya. Saboda haka, Barista Nyesom Wike dole ya nemi afuwa a bainar jama'a ba tare da wani ɓata lokaci ba, cikin gaggawa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na babban kwamandan sojin Najeriya. Sannan kuma ya nemi afuwa ga dukkanin rundunonin sojojin Najeriya da kuma jami'in sojan da ya ci masa mutunci. Tsaron ƙasarmu ya fi komai muhimmanci. Wannan ba lokaci ne da za a tozarta sojojin Najeriya kuma a siyasantar da hakan ba. A'a, lokaci ne na ɗaukan mataki. Mutuncin rundunar sojin Najeriya na buƙatar a kare shi ko ta halin ƙaƙa.